Crypto Solutions a yan da fatan kowa na nan lafiya, da fatan kowa yana nan yana ta cafka, yana ta hadaka. To Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a, Allah ya sa kowa ya zama digital billionaire. Kar ku manta ku danna subscribe kuma ku danna kararrawa, sai da duk lokacin da muka saki irin wannan signal ɗin masu zafi, kowa zai samu ba tare da ya je yana tambayan kowa ba. A yau na san kuna ta ganin wato akan screen kuna ganin wani abu da aka rubuta wa Safe BTC. Wato mutane da yawa sun san cewa kwanakin baya an kawo Safe BTC mara kyau, an gurɓata ta da mai kyau. To shi yasa wato kamfanin da suka wato ƙirƙiri wannan Safe BTC ɗin suka ɗauki nauyin cewa sun shiga kasuwa, sun caccanja wato abubuwa, kuma suna nan suna aiki akan ɗaga wannan token ɗin. A maganar da muke da ku yanzu haka, an riga an creating wato wani website ma na wannan token ɗin da gobe za ta fara aiki, kuma za a sa wato mahimman wato labarai akan wannan token ɗin kuma masu mahimmanci wanda zai ɗaga token ɗin nan. Sabida haka a yanzu haka maganar da muke da ku, ana nan ana ta fafutukan yadda za ta yi a canza wato logon su da yake nan akan wato su CoinGecko, su CMC da su Trust Wallet. Saboda haka fa Safe BTC project ne wanda zai fashe kai, tana ma kan fashewa fa. Ga duk wanda yake da hankali ya yi wuf ya samu wannan token ɗin saboda ya ajiye ta. In Allah ya so da nan ba da jima ba, sai dai ku zo kuna dropping mana comment kuna kun gode, kun gode. Wato yana cikin abubuwan da wato suka yi akan wannan token ɗin. Wato na farko, wani abin da ya kamata kowa ya sani shine a duk lokacin da wato kai transaction, ana cire wato 4% na transaction ɗinka. Za a raba shi gida biyu: 2% za a locking nasa a liquidity, kuma 2% da a distributing nata to holders. Wato wannan community token ne, duk mutumin da ya ajiye ta yana riƙe da ita, za dinga ba sa wato wasu wato reward na for na holding kawai. Saboda haka kowa ya ƙoƙari ya mallaki tokens ɗin nan kafin mutane fa su wuf su cika abubuwan nan, ka zo baka ma samu wani reward sosai. Abu na gaba shine akwai fair launch audited community coin wanda an zo yanzu a magana da muke da kuma an gama wannan stage yanzu, kuma ownership ma an riga da an renouncing ownership na wannan Safe BTC din, kuma an kulle wato contract din. Saboda haka kowa fa yi ƙoƙari, yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari ya mallaki wannan Safe BTC. Zan sa muku wato contract address ɗin wato a ƙasan wannan video ɗin. Wannan ba an ba mu kuɗi bane fa mu tallata ta ko wani abu ba, a'a, mu mun ganta ne za ta yi kyau ma al'umma, ya sa wato muka sa muku shi. Saboda haka kowa ya yi ƙoƙari ya yi wuf ya samu wannan token ɗin, ya ajiye ta kuma ya dinga monitoring nata a hankali. Gobe za a launch wato shi asalin website ɗin wanda za su ba da blue roadmap ɗin da komai da komai da white paper na wannan wato token ɗin da kowa ya san da ita, wato Safe BTC, wanda yake da shi ya riƙe ta da kyau. Kuma total supply nata yanzu kawai biliyan 1 ne. Kun ga yana nuna cewa za ta fashe. Saboda haka kowa ya ƙoƙari, da fatan kowa zai zama digital billionaires. Kar ka manta ku yi subscribe ga wannan YouTube channel namu. Mun gode.